Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahimin zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Yawwa, to kin ga ai sai mu karasa ta can fito fito da mu karasa ta ho mu karasa.
Au dillaliya.
Ina ji.
Dillaliya, gaskiya kake ƙara yi mana irin haka. Ki sa ai mana turaren barkono, mu ba mayu ba.
Ban gane ba. To ke da Allah dakata, to dama ke ba irin mai ganye ba ce, ba dole ki haɗiye ba.
Ai sai a ce mu mayu ne. To ai ba a wannan yajin ba zan iya ɗaukar sa ba, sai in ce ba zan iya wannan aiki ba.
A da Allah bari. A to ishiru da Allah.
Allah na tuba.
Salamu alaikum.
Wa ake cewa maye? Ai, ba zan ɓoye miki ba, sannu wannan
Wani zance ne nan.
Yawwa.
Yawwa, yar mai ganye ce.
sududu. Wallahi, wallahi abin da Marka take a gidan nan baya dacewa.
Sududu sududu wani abin kawai.
Matan nan idan za a yi da Allah ke ma ki mun, za ki mun wani sududu na ruwana.
To, dole sai kin yi hauka.
Allah ya tsine mai.
Ai sai kin yi haukan ma.
Eh, in hauka ne ke ma ai duk biyu ne.
Da Allah ki dakata.
Matan nan na rantse da Allah an gaya miki sududu da takalmanta ta zo a sama.
Kai,
Amma wai in ta zo yan mai ganye, akwai wannan kuwa garin hannu.
wannan sunanta yar mai ganye. Bata da hankali matso, zo yar mai ganye.
Sududu sududu, ai ba abin da babu, amma dai bari mu gama wannan maganar ta
Wannan. Yawwa.
Wai ni ba wata magana da za ta yi da ni.
kawo mu sai ai batun magani ko?
Matan nan idan sila ni ta bani silan lana a rabu.
Ai ina fa aka rabu, ai haɗuwa aka kuma yi, ai batun wasu samun wasu sulalan aka.
Ta rasa wa nake jini a gidan nan. Wai jakadiya Abu. Akwai matar da ta shige min makogaro a gidan nan in ba jakadiya Abun ba.
Da Allah. To ai shi kenan ga ta na ai
To ai biki
Amma kiri-kiri.
miki yar mai ganye.
To,
ita jakadiya abun
Ai yar mai ganye ce na kawo ta.
boka ce.
ma kin san da yadda muka shigo
Boka ce.
To ɗaya, ɗaya, Allah ya miki
kafin mu zo nan?
Yawwa.
albarka barka.
Amma dama Allah yake.
Da to ai ni kullata ki ne. In na ga kin shiga ƙetaranta na yafe miki.
To ki yafe mu. Ba komai, to ai dama tunda Alhaji ya zo turo min zai zama sarkin, ai sai mu haɗu mu haɗa kanmu ko ba haka ba.
Eh, shi yanzu hanyar samun sulalla ce ta zo.
Ya ki ji.
To,
Kin iya tsafi.
ta iya.
Na iya.
Wala ba abin da bata iya ba.
Kin ga wannan jakadiya Abu.
Eh.
In ki ne wa girman Allah ki mai mun da ita jaɓa.
A ba sai dai a yi mata warin. A zuba mata warin yau da wanda
Inda ba za ta shiga ba amma eh.
Yo to wai Marka idan na ce a yi wa mutum la'anta ke kuma ko a lalata shi sai ki ce min ni a yi mun baƙin aiki.
la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. To shi kenan.
A'a.
Yi mata sujudu, lissafo mata abin da ta kashe.
To, to,
Yaye mai kudanda.
To,
In ki ne wa Allah ta zama ɗan maraƙi.
to, kiran ka amsawa, bakira
ba to shi kenan, ba shi kenan.
Kin fahimta?
An yi an gama.
Ita kuma Marka in san ba ta ji sosai. Akwai silallana a gurinta. Ta ji za ta ebo ta bani kama ana shafa mata karara.
To,
kamar ya na ji kina Marka.
A'a cewa ne Marka Allah ya miki albarka.
a,
A to ban gane ba.
A'a.
Ni ma a tsubbace tsubbacen naki za a zuba ni ne.
Ya za a yi Marka in sa a yi miki. Ke matan nan da ke taimaka mu.
Yawwa, haka ne.
Allah ya miki albarka.
To yanzu ai da kisa me yasa na zo?
A'a.
Ai runguzawa za mu tafi gurin ciro ma. Ko ba kya fita yanzu? An mai da ke banza wofi.
To. Ni da ni ba gwanda babu ba.
To kin gani an ce wallahi an cire ki ma daga cikin jakadun.
Tunda hauka ce ya mutu. Haka aka ce.
To ni ai zuwa ne in taimaka miki ga yar mai ganye ko ba.
Ni gwara a cire. To.
Ko ba haka ba.
sai mu tafi aje tun da ɗai Sadudu dindin ya ba mu sa'a Ciroma shi ne zai zama sarki.
To, duk wannan duk ba aikin yi wa kai ba ne ba.
To in kika je kin gani dama kafin a maida jakadiya Abu Jaɓa kin je kin dasa
Kuma to kuma wallahi ita jakadiya Abu
Wallahi.
wannan ɗinki.
ta ebe miki silalla.
Wallahi in dai da jakadiya Abu za a yi tafiya na rantse da Allah ba za ta ba.
A'a ba na ruwana da wata jakadiya Abu.
A babu ita fa, daga mu sai ke, ina ruwanmu da ita, yo ba ke muka sani ba.
Ni ma ai ba wani wannan nake da ita, wata muka biyo ta wajen ta ma ko wannan.
Yo ko tambari ma gayawa.
To ke kina ganin idan Ciroman ya zama da samuwa, ni wallahi Allah ni na haƙura da komai amma ya zama na kana samun dukiya kana binnewa a ƙarƙashin ƙasa.
Ƙwarai kuwa ba dai a ƙarƙashin ƙasa ba wallahi, to ke kina binne dukiya wata ran binne ki za a yi.
Ƙasa ta cinye.
Wallahi ce an ita ba ta son zancen mutuwa. Kin ga ko kin ga saboda an ce za ta mutu. Wallahi ai kullu nafsin za'iqatul maut, wallahi kin mutu.
Shi ne ta kuma tuba kamar wannan.
Da Allah zo mu tafi, mata ta tsufa a ce ba ta son mutuwa.
Mu je mu je. Eh, mu je mu je mu je.
Mutuwa ce ba, da Allah zo mu je yar mai ganye zai ka ta ƙarasa.
Ai fa ana kusa da rami. Ana kusa da rami.
Ka yi rawar daga tsalle, kama da marayan kusu, ashe ba kusu ne ba, mutum ne ɗan aljanna, ɗebo ruwa ka bashi, ko bai sha bai watsar, Ko shi ne yaron malam, ka ji abin da muke nema.
Ha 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 ha. Mu bukati kurimusi. Mu ne daidai tafiya daidai, komai na tafiya yadda muna so. Wannan abun da muka faɗa musu. Mun san dama ba za mu iya zama sarki ba. Amma mun san wannan dama da muna nema tun da daɗe. Za mu same shi mu zai gaban Sarki Turu mu yi abun da muna so. Kuma za mu samu kuɗi sosai saboda yanzu dama abun da muna so kenan. Wannan abu ya yi. Mu ne dai mu ne na bara, dole kuma sai sun dawo. In sun dawo shi ne za mu fada musu abun da muna so. Mu samu kusanci da fadan sarki, kuma mun daɗe muna nema wannan dama da mu samu ba. Yanzu tun da mun samu bai za mu yi wasa da shi ba. Wurasi o wannan abu ya yi daidai sosai sosai. Wukuro mere gire ruru bari rura tari vuju kuru na babu ala kuru ti kala vuju luru. Hey, wannan abu ya yi daidai sosai.
Ai ni yanda yanzu ɗana yake son gimbiyan nan, ai wallahi sai inda da a ce ba ta.
Salamu
Wa alaikum salam.
Kamar na ji ana sallama. Je ki gano wace ce.
Wa alaikum salam. Ah, Malama Mero, shigo shigo shigo.
Yawwa yawwa. A'a, ya na ganki kuma ke da malam, to ko dai in koma ne na dawo an jima.
A'a, bara in tashi in ba ku guri. Ai zancen ku ne na mata. Bara in tashi in ba ku guri. Dama fita zan yi.
Malam kaka yi nisa fa, akwai magana da za mu sake tattauna ni da kai.
Ke da Allah can uwar soyayya ishiru bashi ya tafi. Dama ni so nake yi mu samu mu magana, ba wai a san raina na ce miki sai an jima ba. To kin shirya ne yanzu mu tafi ko yaya?
A'a Mero, ba yanzu ba. Kina ga malam yanzu ya fita, kin san ba nisa zai yi ba, yanzu dai yana ƙofar gida, ki bari tukunna. Bara in fara kawo miki ruwa ki sha.
Kyale ruwan nan, ya muke ciki da maganar mu?
Ai maganar mu yana nan, so nake malam ya ɗan yi nisa tukunna, kin ga yanzu ya fita.
To malam din yana laɓa ne?
A'a, ba wai yana laɓe ba, kawai dai mu ɗan rage murya.
To ni fa zuwa ne in miki albishir. Akwai Suwaiba a cikin gidan sarki take. Ni kuma haka muke da ita, tare muke ƙulla ƙullar mu mai tuggutugun mu, mu faɗi mu tashi. Don haka ta min hanya yanda zan yi in shiga gidan sarkin nan. Ina so in shiga in je in ga gidan sarki, zan kuma ga fulanin ɗan bare, ita ma za a sa ta a cikin tsarin nan.
Me? Me kika ce?
Ce ki a hankali, kin ce kuma malam yana ƙofar gida, kuma yanzu in ya ji mu fa.
Ai maganan ne na gan shi babba, shi yasa kika ga na ɗaga murya. Mero kirkita ne, wai ke yanzu kina nufin zaki shiga gidan sarki har ki gana da Fulani?
Warai kuwa, warai da gaske. Me zai hana? Na ce miki Suwaiban nan fa tare fa muke da ita yadda ba kya zato. Yanzu Suwaiba duk abin da muke yi tare muke kashewa mu binne, babu wanda ya ji. Na kai ta gurin wani malami, ni ba tsayawa ne ba. Amma ashe daga baya sai take faɗa min ashe fulanin take kaiwa ta tsaya ta karɓar wa saƙo.
Ah, wannan babba ne. Ai ki ce zuwa gidan sarki abun mu a sama.
Shi yasa yanzu na zo na faɗa miki, tunda kina da buƙata ke ma, to yanzu tare za mu ringa shiga.
Ah, Mero na shiga kuwa? Kawai dai ki dinga zuwa, in kika zo ma dinga kula kullum mu kawai, ba sai na shiga cikin gidan ba. Shikenan Mero, tun da kin samu shiga, kin ga yanzu ai Mero ma shikenan zai dinga shiga gidan kai kansa tsaye, ba wani damuwa.
Sosai kuwa, sosai kuwa, wannan karki damu, kamar an yi an gama, ni ne miki wannan alƙawarin.
Shi sa nake son ki ƙawata. Allah ya ba mutane.
Yanzu ko yanzu kika shirya sai mu je. Yanzu dai zuwa ne in ji tukunna waccan tafiyar tamu, zaki je ko ba zaki je ba, ni in je in yi abin da yake gabana.
Mero, ki fara shiga gidan sarkin mu ga kamun ludayi tukunna.
To shikenan, ke ba za ki je waccan din ba?
Ah, Mero dai ni a fara dai zuwa nan tukunna. In ya so daga baya sai mu je can, ba wani abu ba ne ba, amma ni na fi so a je wannan din tukunna, shine dai na fi so. Namu ne wannan ma, in kika shiga aikin ga mun ga mu komai ai.
To amma dai wancan din ma ya kamata ki dage, tunda dai kin ga duk yadda za a yi dai yanzu in kika ce ni zan je in miki komai, ni yar aike ce, wani abun ba kamar yadda zaki yi abinki da kanki ba.
A Mero dai ki dai je, kin san ni na yadda da ke, duk abin da kika yi daidai ne. Na fi so da ki je. Amma dai ki fara zuwa gidan sarkin tukunna, in ya so daga baya sai mu je wancan ɗin.
Ke Binta, ba fa zai yiwu ba, ba zai yiwu ki ringa tura ni ni kaɗai in miki ba. Lallai in kina son harkar nan ta yi sai kin sa hannu kin zo mun je mun yi tare.
Haba Mero, ya za a yi ina surka in dinga shiga cikin gidan nan? Ai ke ce ido na, ai ke ya kamata ki shiga ai.
To shi kenan, duk yanda aka yi dai kya ji.
To shikenan ƙawata Mero, sai mun haɗu anjima.
Da na yanzu ne nake kawai ki, da in nazo na hadda ke ake zagi na unguwa Na fiye gulma da gudidi da yawo.
A'a. Da ba Mero ƙawata.
Amma yanzu da kina ta sauto saura kuma in mun yi Amirin ya shiga kuma a manta da ni.
Ta yaya zan manta da ke ƙawata Mero? Kin manta da ke muka yi wannan fafutuka in aka samu? Ai ina shiga ai ke ce a gaba ƙawata.
A to.
Ai kar ki samu damuwa.
To na tafi.
To Allah ya bamu nasara Mero.
Amin.
Juyin duniya. Juyin
Ai laifinka ne, na ce laifinka ne.
Juyin duniya.
Otolo, kana Otolo.
Duniya juyi juyi.
Wayo Allah, na shiga uku, wani tsibiri ka gane haka. Wayo Allah, wayo gashi nan ifritu.
Kace na ce da hayaniya.
Shi wannan yaron Ukasha kaninmu ne, mun faɗa babu alheri sai jan gaurayen nan farfashi. Manan ba daidai ba ne. Idan magana ta zo ka ce masha Allah.
Nishaɗi, nishaɗi.
Matar manya ce, mu yan ƙanana hakimai.
Tsaya, ba sarkin kake nema ba.
Ina nema wannan.
To ni matar ka ce.
Eh?
Eh.
Juyin duniya.
Ku ci a rufe kato a bamu.
To kai awa.
Ni na fara kulma a masarautar nan.
Juyin duniya.
Shekaran jiya ci buga da ka duba Allah ka kai ni inda zan sha ruwa.
Juyin duniya.
Shirin dai yana zuwa ne daga ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe, maimaici kuma da misalin ƙarfe 3 na ranakun.
Ni Allah ya kuma mamaki kike bani. Ki duba faran nan fa, haka muka bar da ke baran baran har da wai wanda ya samu sarauta gurinsa zaki koma. Haba ya kumbo.
Yo to kaga laifi na mai unguwa, ai ba abin laifi bane. Zamanin nan ne fa na kwatar kai. Kawai inda ka ji danshi danshi nan zaka je ka zauna, ni kai kuka ni tagumi, kai ba wani labari, ni kuma kawai in zauna ina garari a gari.
To amma dai ya kumbo, nan fa kika dinga karɓar silalla a gurina. Yanzu sai da nazo na rasa sarauta ta sarkin, sannan kuma ya kumbo ki kware min baya.
Mai unguwa da zancen silalla. Ko ba komai na gade ni surukarka ce kuma jininka ce, idan ka ban silalla menene kuma kake ƙoƙarin ka min gori?
A ya kumbo, ya kika ban na aura? Haba ya kumbo, dan Allah ki rabu da zancen Saratu. Wallahi ba na son ƙara tana da maganar Saratu. Kin ga na yi asara akan wannan, kin karɓi salallana. Saratu bata zo ba. Yanzu a
idan Saratun kake so ka je na ban maka wallahi.
A wallahi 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 ba zan mutu a garin nan ba.
Saratu kake so.
Ciro ma kashe ni zai sa a yi akan Saratu. Saboda ke ya kumbo, mu ajiye maganar Saratu, mu dawo maganar asali. Ya kumbo, Idan muka bari sarautan nan suka tafi a haka, wallahi tallahi sun ƙara cin riba a kanmu.
Ina jin.
Mun daɗe muna yaƙi, yanzu muka da ni aka buga yaƙi na farko domin ƙwaci sarautar nan, suka zo suka karɓe sarautar nan, da asalin sarautar nan a Bagwarawa take.
Haka ne.
Muka zo aka yi yaƙi, suka ci mu da yaƙi, suka karɓe sarautar nan, muka sake buga yaƙi, suka ba mu ci riba ba, muka sake buga yaƙi. To gaskiyar magana, ya kumbo, a garin Bagwara kike.
Haka.
Asalin Bagwara ce.
Sosai ma kwa ta hala.
Ni mai unguwa ɗan asalin Bagwarawa ne. Kuma na zo garin birnin Dala ne domin in san yadda aka yi sarauta ta dawo garin Bagwara. To kuma sai ya kasance an samu a dan Allah kuma ki ne wannan makarkashiya aka mun. Ni ina fa zargin fa kwaɗinan nan an zuba musu wani abin da zai sa su su ta kukan nan.
Yanzu wannan dogon hadisin da ka janyo dare shi tukunna.
Yawwa. Na dire shi.
Ci gaba.
Magana nake yi akan haɗin kai. Yawwa, magana nake yi akan haɗin kai ya kumbo, ko da an naɗa wanda za a naɗa, to amma ina so ya kumbo mu haɗa kai da ni da ki. Ni na ji a miki fulanin, tunda ke kin dage cewa duk wanda ya hau sarki gurinsa zaki je miki fulanin, to amma ya kumbo so nake.
Ka yadda yanzu kowa ya hau sarki ya To yanzu ka zo da magana.
Ba komai, ba komai. Yawwa, ba komai.
Yanzu ka zo da magana.
To amma ya kumbo, Tuntuɓe daɗin gushi.
Ina jin. Daɗin gushi.
Yawwa, idan aka miki fulanin nan ya kumbo, zama za mu fa mu haɗa kai. Ni ke sa a mun wani babban Mukami.
Mukami. Wannan ai a zaune take.
Idan aka mun babban mukami wanda za mu dinga haɗa kai duk yanda za a yi, Sai sarautar nan ta dawo garin Bagwarawa.
To an gaya maka a banza nake neman fulanin?
Saboda haka
Ai ba wai a banza nake neman fulanin ba.
yawa yawa ya kumbo haba.
Ya ina fa kishin gari na fa.
Ahan.
Ina kishin gari na ba a banza nake kishin nake ƙoƙarin in samu fulanin ba, so nake in yi kutun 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 duk wani makirci da kutun gwila da abin da za mu ƙuƙƙulla ɗan wani ƙulle-ƙulle da za mu sai sarautar nan ta da hannunmu mu Bagwarawa.
Ya kumbo haba. Yanzu na ji abin nan.
Kai da ana nuna maka gabas kana bauɗewa.
Ya kumbo. Akwai randar sulalla da aka kama ita. Saboda haka zan sa dogari.
In je in ɗauko ta?
A ni ke ina a zan sa dogari ya kai miki shi har masaukinki.
Ba sai ka wahala da dogari ba, ba sai ka zan a'a, a'a, kada a samu akasi, mu je in ɗauka da kaina.
Saboda haka ya kumbo. A eh ba za a ki za a aiko da dogari. Yanzu dai ya kumbo mu haɗa kai. Duk yanda za a yi wallahi duk wanda aka ba sarauta tun za mu tai masa. Mu dinga haɗa yaƙi muna zaune sai dai mu ji ana yaƙi mu san duk yanda za a yi masu ruwan kibau ɗin nan na garin Bagwarawa da masu abin nan takubban nan duk su za mu gayyato su dinga wa musu yaƙi
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa. A dinga yaƙin sunkuru ba a san ta ina ike fitowa ba.
ta inda yake.
Za su gane kuransu da mu suke zancen fa.
A
Mu jinin ɓagwara ana taɓa mu a zauna lafiya?
wa zai taɓa mu ya zauna lafiya?
Ana taɓa mu a zauna lafiya?
Mun daɗe muna buga yaƙin nan, kuma yaƙi ba za a daina shi ba.
Ayya, yanzu aka fara har sai sarauta ta da hannunmu.
Na kawo.
Ai shi yasa nake so ki shigo cikin gidan nan saboda a dama da ke.
Ai na ji daɗi Suwaiba abin nan da kika yi min.
Ai abin ne ka yi wa me yi maka, ai dole na yi miki haka. Yauwa, Fulani dai an samu ƙaruwa. Yanzu sai abin da na ce da Fulani ta yi a cikin gidan nan shi take yi.
To, ai gara da kika riƙe ta da kyau mu ma mu samu damar shigowa. So nake ki ƙara riƙe ta sosai sai abin da kika ce.
Ke dai bari. Ke dai bari, ai shi yasa nake so ki shigo cikin gidan nan ke ma a dama da ke. Yanzu sai abin da na ce da Fulani shi take yi.
Yanzu kina nufin Suwaiba ga ki ga matar sarki komai za a yi da ke ake yi da ke ake rufe ƙofa?
A ke ma ba gashi ba ina so ki shigo ke ma a yi da ke? Ai sai abin da na ce a yi a gidan nan tukunna. Fulani yanzu a hannuna take.
Ki ce aiki yayi da ki ce Malam Ladan da abubuwa sun yi.
Ƙwarai kuwa sosai kuwa aiki ya yi kyau. Ai yanzu in gaya miki uwar gidan ma ta rikice. Ita ma so take dai a samu a san yanda za a yi.
A'a, to ni ma yanzu ai sai ya kamata mu ma mu zo kuma mu san abin da yake gaban mu. Kin san fa ni nawa fa wannan lamarin so nake yanzu a san yanda za a yi ni ma in shigo da nawa mutanen cikin gidan nan saboda mu samu ni ma kafafuwa na su tsotsoma a cikin arzikin nan in daddangwali nawa.
Kuma fa haka ne kin faɗi gaskiya, amma kar ki damu saura ƙiris ki shigo cikin gidan nan a yi da ke.
Anya Suwaiba kina ganin ba za mu raba kafa ba kuwa ita ma mu leƙa wajen uwar gidan mu ɗan rinƙai mata abubuwa muna ɗan mata aikace aikace ita ma mu samu ana ɗan yi mata wannan abin a ɗan riƙe ta ita ma ta dawo hannun mu.
A'a, su Jakadiya Bilki ba su bari ba suna nan su Jakadiya Bilki idonsu a kai yake.
A'a, ai da dabara za mu faki idan a haka a haka har ta zo wata rana ta iya da su ta karkato ta dawo kanki.
A'a, anya kuwa, Jakadiya Bilki, ni na san halin kayata. Kin ga ke baki samu gurin zama ba, yanzu kika shigo ma je mu yi baɗilawu babu can babu na?
To shi kenan, bari dai in fara samun gurin zaman in fara shigowa daga baya koma menene za a yi wannan ni nake faɗa miki.
Abin da ya kamata a yi kenan shine kawai zance, ki samu ki shigo cikin gidan nan a yi komai da ke. Yanzu Mero ya baki saƙon da za a kai mata?
Ya bani, gashi ai abin da na kawo miki ɗin dama kenan.
Yauwa kin ga wannan shi za a samu a je a kai, saboda mu ƙara tusa ki a gurinta, ki samu ki shigo.
To shi kenan. To shi kenan na gode mutuniya ta Suwaiba ni kuma na tabbatar miki ai gidan nan sai ya dawo sai abin da muka ci.
Kar ki damu. Ke dai kar ki damu Aminiya ta, ai kina da ni komai sai kin shigo cikin gidan nan komai sai an yi da ke. Ita ma Gimbiya wannan ai so nake ta dawo ita ma sai abin da muka ce da ita, Fulani.
Babu damuwa.
Wace gimbiya kike ne? Wace gimbiya kuma Suwaiba? Gimbiya ƴar sarki ita take faɗe a ji a gidan nan. Ita ma riƙe ta zami gam.
Wace gimbiya kuma kike nufi Suwaiba?
Gimbiya ‘yar sarki mana, ita nake faɗe, ita ma so nake mu riƙe ta a cikin gidan nan sai abin da muka yi, ai ita take faɗe a ji a cikin gidan nan sai abin da ta ce.
Wai kina nufin Fulani madubi?
Ƙwarai, eh, ita sosai.
To za mu shiga jikinta ita ma kuwa.
Sosai ma kuwa, ƙwarai kuwa.
To amma ni kwa Fulani Madubi ai ita ce yarinyar da Amir yake so.
Me kike faɗa, Mero?
A'a, ba komai, ba komai, kai ki je ni da kuskure, zancen zuciya na nema ya fito waje.
Oh, to sai na ji kamar kina ɗan yin wasu.
A'a, kawai dai wasu zantuttukan zuciya da kisan aka fara girma da tunane-tunanen duniya kuma sai a hankali.
To yanzu zo mu tafi mu ƙarasa.
Eh, mu je mu sirranta kan wani yanzu ya zo wucewa a je mu abin da muke faɗi kuma kiga tsarin mu ya zo ya ruguje.
Kamar kuwa kin sani gidan nan akwai 'yan sa ido sosai suna shige da fice a cikin gidan nan. Zo mu je mu ƙarasa.
Kayi rawar daga tsalle, kama da marayan kusu, ashe ba kusu ne ba, mutum ne ɗan aljanna, ɗebo ruwa ka bashi, ko bai sha bai watsar, to shi ne yaron malam, ka ji abin da muke nema.
He toro he toro he toro he.
Sarki ya gaishe ka, ya gaishe ka.
Mun ji sako ta zo, an ce mu zo sarki na nema. Mun ji sako ya zo cewa Rantal ta zo sarki na nema. To, sarki ga mu.
Rantal.
He toro he.
Ni na kira ka. Mu muka kira ka. Mu sarki Toro. Muna so mu tattauna mu yi magana. Mu baka aiki bamba. Wannan babban sako ne, babban sako ne sarki zan baka. Kasa yadda abubuwa take bi take faruwa a wannan masarauta nawa ta yamma. Na san kuma kima kina gani kina ji. Amma zan baka ƙato baba aiki da za ka yi min. Wannan aiki da za ki yi min ba ƙaramin aiki ba ne ba. Ina so ka kasa kunne.
Muna ji.
Ka buɗe idanuwanka.
Mun buɗe shi.
Ka dinga ji me ke faruwa. Ki dinga kawo mini.
An gama, an gama sarki.
Wannan abu nan da nake so ki yi mini. In kin yi mana mu sarki akwai babban rabo. Wannan rabo nan da nake gaya maka ba ƙarami ba ne ba fa. Kin gane? Ki je ki kesa kunne ki ji me ke faruwa, duk abin da ya biyo ki zo ki gaya min.
Eh, eh, toro he, toro he, toro he.
Rantar.
Sarki.
Mu sarki muka yi magana ba a canjawa. In ka yi aiki mai kyau, ki san akwai babban rabo.
Eh.
Haka ne.
Eh, toro he, toro he. Sarki, ki kwana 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 dubu ki daɗe. Mun ji abin da sakonki ya zo cikin kunne, kuma za mu yi duk mai yiwa mu je mu sa ido, mu yi dogon kunne, mu jiyo abin da ana fate, mu zo mu kawo labari. Za mu ba da labari yadda ya kamata sarki. Babu damuwa, duk abin da an zo da shi daga waje domin ya kawo ci gaban masarauta yamma na sarki Toro za mu yi shi sosai da sosai. Za mu shiga cikin ƙasa mu zakulo abubuwa mu zo da shi wanda sarki zai yi murna sosai sosai. Wannan shine alkawari da muna yi. Ye toro, ye toro.
Dalai Allah, dalai Allah. Masarautar Dala muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. A Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, Dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, Dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,